Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan abin da ya shafi wannan bid'a da ake ta maulidi a wannan wata. Kun san su waɗanda suke abubuwa na bidiyoyi, tunda ke akwai shaiɗan tare da su, yana ƙara ingiza su, yana ƙara zuga su, sai zanto za ka ga suna ƙara ma abin armashi, suna ƙara masa muhimmanci. Saboda dama shaiɗan ya alƙawarin cewa sai ya karkatar da mutane ga barin hanyar daidai, sai ya ɓatar da su, zai zo musu ta dama, zai zo musu ta hagu, zai zo musu ta sama, ta ko'ina, don ya ga mutane ba su bi hanyar daidai ba. To a sakamakon haka za ka ga mutane suna fifita bid'a, suna ba ta muhimmanci. Abin da nake nufi shine sukan fifita abin da Allah da manzonsa suka shar'anta, wato su fifita bid'a akan abin da Allah da manzonsa suka shar'anta. Zaka ga abubuwa da suka zo babu ja in ja a kansu, Allah ya shar'anta, manzo Allah ya zo ya karantar, amma a wajen 'yan bid'a wannan abun bai da muhimmanci a wurinsu, bai da armashi a wurinsu. Amma abin da suka ƙirƙiro ko shedan ya ƙirƙiro musu, zaka ga sun fi bashi muhimmanci, har ma sun fi kashe dukiyarsu da kuɗinsu a kai. Wannan duk wanda yake ganin abin da ke faruwa a lokacin maulidi ya san haka. Irin kuɗin da suke kashewa da dukiyar da suke kashewa akan wannan bidi'a ta maulidi, wallahi ba sa kashewa a sallan lahiya ko sallan azumi, ba sa kashe rabinsa. Me yasa? Saboda sallan lahiya Allah da manzon su Allah ya shar'anta, sallan azumi Allah ya shar'anta. To su kuma abin da Allah da manzon suka shar'anta bai da muhimmanci a wurinsu. Abin da ke da muhimmanci, abin da malaman suka kirkiro musu na bid'a da zuga na shedan, to yafi muhimmanci. Sai sa ma wani dan bid'a yake cewa wai duk abin da za mu faɗa, mu je mu faɗa, su ba za su bar yin maulidi ba har zuwa su mutu. Ah, to in ba ku daina yi ba, wa kuka cuta? Mu kuka cuta? Mu muka hana yin bid'a? Wa hana yin bid'a? Allah da manzonsa. Kuma duk abin da za ku faɗa, duk abin da za ku yi, ai ba ku kai kafirai ba. Me suka faɗa lokacin da aka zo musu da shari'a? Me Allah ya ce? Allah ya ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufura. Allah ya ce da farko sun yi imani, bayan sun yi imani sai suka kafirce, bayan sun kafirce suka sake yin imani, sai suka sake kafircewa, amma suka ƙara kafirci kan kafirci. To wannan kafirci kan kafirci suka ƙara, wa suka cuta? To don kai yanzu ka ƙara bid'a kan bid'a, wa ka cuta? Mu? Wallahi baka cuce mu ba. Kuma don ƙara zurfi cikin bid'anka ba zai sa mu daina yin wa'azi ba, ba dai sa ko mu daina ragargazan bid'a ba. Annabawan Allah da manzannin Allah, kafircin masu kafirci ya hana su isar da manzancinsu, ya hana su da'awarsu, ya hana su karantarwa, da ya hana ba. Da haka kuma 'yan bidiya ku ci gaba da yi, ba za ku hana mu faɗa ba, ba za ku hana mu faɗa ba. In mai kafirci bai daina kafirci ba, in mai bidi'a bai daina bidi'a ba, to mai faɗa da kafirci ba zai daina ba, mai faɗa da bidi'a ba zai daina ba. Ku ci gaba, mu ko mu ci gaba har mu je gaban Allah, Allah ya hukunci. Tunda kun ce ba za ku bari ba, kada Allah ya sa ku bari. Mu ko ba za mu daina faɗa ba. Wallahi matukan muna da numfashi sai mun ce maulidi bid'a ne, kuma kashi ya fi shi. Inda kashi yana da babi, maulidi bai da babi a littafin addini. Bai da babi. In dai littafi na addini ne, babu maulidi bai da bid'a, ai bai da babi a cikin sa. Saboda haka nan kai dan bid'a yake cewa ba za ku daina ba, kada Allah ya sa ka daina. Kafin a haife ka ana bid'a, haka ne? Masu wa'azi sun daina yi? Za ka mutu kuma ba da a daina wa'azi akan bid'a ba. Saboda haka dama abun haka yake, fada tsakanin ƙarya da gaskiya bai karewa ila yawmil qiyama, bai karewa. Haka annaba suka dinga shan wahala, suka yi gwagwarmaya, duk suka tafi. Wannan annabi ya zo ya yi gwagwarmaya, ya mutu ko a kashe shi, ya tafi. A sake aiko wannan ya zo ya nasa gwagwarmaya, ko ya mutu ko a kashe shi. Tattara ɗaya bayan ɗaya, haka Allah ya faɗa, ɗaya bayan ɗaya.
Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, kuma dukkan sun koma wurin Allah. Yanzu kuma kowa ya fara ɗanɗanon abin da ya aikata, kowa ya fara. Saboda haka ɗan bidiya da ke cewa ba za ku bari ba, kada Allah ya sa ka bari. Yawa, mu ko baka saka rufe bakin mu ba. Ai saboda muna faɗan ne yake jin haushi, yake wannan magana har abada ba za su bari ba. Kar ka bari mana. Mu kuma har abada ba za mu daina faɗa ba, matuƙar muna da numfashi. Mun neme ku dalili, kun kasa. Yara ma 'yan ƙanana 'yan shekara 3 sun neme ku dalili, kun kasa. Cewa annabi ya yi maulidi? Bai yi ba. An gani a gabansa, bai yi magana ba? A'a. Ya yi umarni? A'a. Sahabbai sun yi? A'a. An yi a gabansu bai su yi magana ba? A'a. Sun yi umarni? A'a. Tabi'i sun yi maulidi? A'a. Akwai a Ƙur'ani? Babu. A hadisi? Babu. Amma duk da haka kuka ce ba za ku bari ba, kuma sai mu daina faɗa? Mu daina neman ku hujja? Mu daina neman ku dalili? Wala mun dinga kalubalantan ku kenan. Sai yasa ma alhamdulillah masu hankali suna ganewa. Mai hankali yana ganewa. Yawwa, hankali yana ganewa. Yawwa. Duk mai hankali ya san in ya auna abin da ake a wajen maulidi nan, wallahi ya san maulidi ba addini ba ne. Yawwa. To zaka ga har kiristoci ma suna haɗuwa da su su yi. Gaya mun wata ibada da manzo Allah ya taɓa haɗuwa da wani kafiri ya yi ta, gaya mun ɗaya tak, kowace iri ce. Ga manzo Allah gashi sau huɗu suna, gaya mun ita, kai ɗan bidi'a, gaya mun. Kenan shigowan kiristoci da suka ake maulidi da su, an yi a Kaduna, an yi a Zaria, an yi a Kano duk da su, ga fasto, ga limamin bidi'a, ga ɗan bidi'a. Ya nuna maka addini ba ne. Su ma kirista sun gane cewa hayaniyar banza ce. Cuɗanya ne tsakanin mata da maza, yi waƙe waƙe ce, su ma suna yi, su ne masu rakuna. Da su suke ba su ƙwaya ma. Ko ba suke ba su rakuna? To da ma sana'ar kare an zo wani ya zo ya ka ba shi kenan ba, me da me aka ji masa? Wala duk mai hankali ya dubi yanayin maulidi ya san ba addini ba ne. Yawwa, hanya ce ta neman kuɗi ta 'yan bidi'a. Kuma sun samu jahilan 'yan siyasa waɗanda ba san addini ba, ba su san sunna ba, ba su san Allah, san manzon Allah ba. Duk abin da aka ce musu addini sai su kama su yi. Su an ce musu maulidi son annabi ne. Aka ƙara musu kuma da barazana, in baka ba da wani abu ba to kai maƙiyin annabi ne. To kai ɗan siyasa an ce maka kai maƙiyin annabi ne, kuma za su ƙara cewa ba za su zaɓe ka ba. Kaga dole ka ba su. Dole. Saboda ka aƙidan ya kai cikin maƙiyin annabi, saboda kada zuwa ce ba za a zaɓe ka ba. To kaga ga ɗan siyasa har ya yi pure water ma ya sa sunansa a jiki, an je ana raba ma 'yan bidi'a. Haramun ne ka ba su ruwan sha, haramun ne ka ba su abinci, haramun ne ka je ka kalle su ma. In ba ka ba duk musibar ta same su za ta same ka. Ka je jirgin sama ya zo maka ruwan bama bamai. Eh, a'a. Yusibukum ma asabahum. Wala duk musibar take samu 'yan maulidin ka je ta same ka. Haka ba ruwanka da su, 'yan bidi'a ne. Su je su yi tsiyarsu, ba ruwanka. Allah mu ya canja mana da bidi'a ga sunna. Sunna ma wajiba, sallan idi ta karama da ta babba ba mai ja, duk duniya ana yi. Manzo Allah ya yi, ya karantar, akwai Qur'ani da hadisi. In an gama azumi a fita ranar 1 ga watan Shawwal, a tafi ana ambaton Allah, ana zikiri har liman ya zo a yi sallan idi ko ya koma gidansa. In lahiya ta zo ranar 10 ga watan Zulhijja, duk duniya a fita a tafi ana ambaton Allah har a je masallaci, liman ya zo a yi sallah ya huɗu ba ko ya koma gidansa ya lahiyarsa. Wannan ibada ne, addini ba mai ja. Amma maulidi ba da ba ma san yadda za a yi shi ba, iskanci ne kawai. Iskanci ne. In ka ce duk girman malamin ɗariƙa, duk mujirmancinsa, ka ce masa ranar maulidin ta zo me dan yi a sunna, me dan shari'a, sai dai kama zara idanu. Ka ce masa gari dan zaga ita ce ibadan, kyalle dan kewaye ita ce ibadan, a zan haɗa mata da maza ne ina rawan banjo shine ibadar, karatun Qur'ani dan yi shine ibadan, salatin annabi dan shine ibadan, masallaci zan je shine ibadan, wajen gari dan fita shine ibadan, me zan yi? Sai dai ka ga shashasha yana zara idanu, ba zai sai kawo maka ba. To da inda ibada ne, manzala ba zai tafi bai karantar da ita ba, bai koyar da sallah ba. Har kan mimbari ya hau don na baya su gan shi yana sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuga nake sallah, ku kwaikwaye ni. Da ya je aikin hajji ya ce menene? Ku zu anni manasu, ku koyi aikin hajjin ku a gare ni. Ya koya musu yadda ake hirami, yadda ake koya musu yadda ake jifa, yadda koya musu yadda ake hawan Arfa, komai sai da ya koyar. Amma maulidi ce bai karantar ba, sai dai kawai ya tafi ya bar ku ku dinga iskancin ku kawai, shikenan ku dinga iskancin ku shine ibada.
Wani na zaga gari, wani na yawo da kura, wani na yawo da kare, wani ya shiga inyamurai, wani ya shine ibadar? Wallahi tallahi wannan iskanci ne. Bai ma da kama da ibada ma. Duk wata ibada manzo Allah bai mutu ba sai da ya karantar da ita da yadda ake yin ta. Kowace iri, hatta jihadi yadda ake sahu sai da ya faɗa. Akwai maimana, akwai menene, akwai maisara, akwai mutawassila, duka da yadda za a tsaya, da yadda za a fara. In an samo ganima da a raba ta, nawa ne na mai doki, nawa ne na wanda bai da doki, duk sai da ya abin nan ɗin, duk sai da ya faɗa. Rabon gado sai da manzo Allah ya raba, na uba da nasa, na uwa da nata, ɗa da nasa, jika da nasa, babba da nasa, in sun da su ci gado, kowa mace da nata, miji da duk sai da manzo Allah ya raba da rabon Allah. Amma maulidi kawai shikenan, in shi ya zo da shi ya tafi bar mutane ko a iskancin da ya ga dama. Wani su kwana a baban gida su ƙwaya, ga mata ga maza, wani ya zo ya muku tarihi, wani ya zo muku tatsuniya, wani ya zo muku surkulle, wani ya zo ya karanta tarihin wani aikin fa kenan. Ba kaifiya, babu a tartibi me za a yi a ranar, babu shi. To shine ibada? Kowa abin da ya ga dama. Wallahi tallahi maulidi ba ibada ba ne. Wallahi ba ibada ba ne. Yan bidiya ne suke neman kuɗi da shi. In aka samu jahilin ɗan siyasa ya kai musu tirelan shinkafa, ya kai musu shanu, ya kai musu kuɗi da sunan son annabi. Ko ba ka suke yi ba ne? Shine addinin? Abin da ya sa kuka ba za su bari ba, roman da suke samu. Saboda sallan idi a gidan kowa da shi, garin kowa da shi. Shi ma ɗan siyasa shi ma zai je masallacin idin. Amma maulidi ko ba zai je ba zai aika. Dama maulidi suna yawo da takardu, wasiƙu. A kai wa minista wane, kai wa kwamishina wane, kai wa gwamna wane, ka kawo naka rabon. Watan son annabi yayi, ka nuna mana kana son annabi. Shi kuma da ke jahili ne sai kai musu. Inda ni ne shi sai in ce musu, to kun kawo takarda, eh, to ni kuma ranar maulidi ni ma dan zo in fita, me zan me ina zan je ni ranar maulidin? Masallacin idi zan je? A'a. Masallacin anguwanmu zan je, ina zan je? Ku gaya min ina zan je. Baban gida su ƙwaya? Stadium? In na je na yi me? In na je na tsaya ina kallo ko akwai abin da zan faɗa har a tashi? Ku gaya mu, amma ba a rubuce. Salatin annabi dan yi, ina gurin? Qur'ani dan karanta, ina gurin? Tarihi dan tsaya in ji, ina gurin? Me zan yi? Yan bidiya ku gaya mini. In suka kika kori matsiyata, yan damfara, yan kwambolo-bolo, masu ci da addini, yan akalu kore su, ku je ku nemi sana'a, ku daina ci da addini. Saboda hakan nan ana rudan yan siyasa suna ba da kuɗi, ana musu ciwa-ciwa, ana musu kwambolo-bolo, ana musu 419, akalu biddini. Ku daina ba su, ku daina ba su. Haramun ne ba su wani abu, haramun ne da sunan maulidi. Yan ci da addini ne. Yawwa, ba su da kuke kuna ƙarfafa masu gwiwa ne, kuna encouraging ɗinsu ne. Sai kaga a wannan in sati ya kewayo a gidan alhaji wane, wani sati gidan hajiya wane, gidan sati yawo haka suke tai kamar yan makaɗa in an yi aure. Ba za su yi kaɗa su watsa ba su ba, a watsa musu da to su ma haka suke. Hajiya wance akwai kujeru, a ji a manna kyalle. A yi 12, wani a kwana a hana mutane anguwa bacci don iskanci. A su hana mutane anguwa bacci, kwana suke yi. A kira 'yan yara su yi wake-wake, a kira wani ɗan bidiya ya zo shi ma ya nasa wake-waken, waƙan ma ta shirka, shi ke ne ya tafi. Gari ya waya watsa ya tafi. Sun ci abin da suka ci, sun cuci mutane, sun hana mutane anguwa bacci. In banda Najeriya gidan yanci, ya ka zo ka kwana kana ka hana mutane bacci? Su kwana ba su yi bacci ba, ka dora speaker da sunan ibada. Bidiya. Bidiya. Ko sallar tarawih ana kwana ne? Ana kwana? Yanzu in ƙasashen Turawa ne ma za su yarda da wannan iskancin? Ka zo ka sa speaker kan gidana, ka hana ni bacci. Idan ina kwana ban yi bacci ba, da safe lokacin da zan je neman abinci na, lokacin dan yi bacci. In ni ma'aikacin ofis ne, da safe lokacin dan yi bacci, dan je ofis, lokacin dan yi bacci. In ni mai kiyo ne ko mai wata sana'a da ake yin ta da rana, ka hana ni bacci da daddare, da rana zan yi, baka cutar da ni ba. To abin da suke kenan da sunan ibada. Abubakar Siddiq a Makka, kafin manzo Allah hijira daga Makka zuwa Madina, me ya faru? Sallah yake ta tahajjudi da daddare kafin ya kwanta ko bayan ya kwanta. To yana daga muryarsa makwabta suna ji, sai suka samu manzo Allah, suka ce, ka gaya wa abokinka Abubakar muna da haƙƙin mu yi bacci, yana hana mu bacci. Manzo Allah ya kira shi ya ce, ka sassauta muryanka. Sallah ba ke ibada, amma na iskancin haɗuwar mata da maza kun zo kun hana mutane bacci. Babu a Qur'ani, babu hadisi. Amma ga sallah, wa yake kokwanton sallah Qur'ani da hadisi?
Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Tahajjudi a wajen manzo Allah wajibi ne, mu kuma akan mu sunna ne. To Abubakar ya zo yana sunna, manzo Allah ce a'a, ka sassauta, ka sassauta murya, ka sa da haƙƙin su yi bacci. Amma ga wanku dugun shashasha ya zo yana ku bacci anguwa, wai da sunan son annabi. Haka son annabi yake? Son annabi son zuciya ne? Son annabi kai abin da ka ga dama? A kuna iskancin ku ne, ba ku da alaka da son annabi. Da ku masoya annabi ne, da kun bi sunnarsa. Ba makiyin annabi kamar wanda bai son sunnarsa. Law kana hubbuka sadiqan la datahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da kana son manzo Allah, da ka bi sunnarsa. Amma rashin bin sunnar manzo Allah ya nuna mana kai makiyin annabi ne, makiyinsa ne, mai son shedan wanda ya kirkiro bid'a. Dan shedan shi yake sa suke kirkiro bid'a. Haka ne sai kaga yan bid'a kullum suna tare da shedan, shi yake ingiza su. Yanzu gu menene? Yanzu gu shedan bainahum, shedan yake zuka su. Shine yawa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, kullum. Duk shekara suka kirkiro sabuwar bid'a maulidi, duk shekara. Dan iya kaga an yi wani abin da aka yi bana ba a yi bara ba. To da aka yi bana shi ma ibada ne? Wanda aka yi bara wacce shekara shi ma ibada ne? Suka kirkiro manzon Allah Maradona. Wai Maradona manzon Allah, kaje in iska. Suka kirkiro manzon Allah Michael Jackson, Michael Jackson din manzon Allah, kaje in iska. Suka kirkiro manzon Allah Fela, kaje in iska. Manzon Allah yana da Fela? Kafiran duniya kuke manna manzon Allah, ku mun ba dan ku matsiyata ba ne, marasa mutunci. Felan manzon Allah, Michael Jackson din manzon Allah, waɗannan kafiran duniya kuke dangana manzon Allah? Ko ubanka ka manna masa Fela ko abin Fela ba, tsirara yake rawa da matan banza. Dan wiwi. Ban malin manzon Allah, ban malin da wiwi ta kashe shi. Ko aski bai a kansa, shi ne kake banna manzon Allah. Kuma duk wanda kace ibada ne. Kuma ranar in ana yi ba sa sallah azhar, ba sa sallah asar. Ba ga suna muna gani ba. Wani shashasha jahili aka yi masa magana, aka ce masa lokacin sallah yi, ya ce ana maganan wanda ya zo sallah, ya zo da sallah, ina ya shi kuma da yi maganan sallah. Ga wanda ya zo da sallah shine manzon Allah, ana maganar sa. Ka ji shi ne amsa, Jacob kenan. Wai ana maganan wanda ya zo da sallah, wa yake maganan sallah kuma a rana? Da haka azhar su sa mata kai, la'asar su sa mata kai, suna wannan zaga garin. Wasu mangariba ma ba sa yi. Har isha ko? To ka ji yan maulidi. Wani ya ce har isha ma wasu ba sa yi a rana. Ana ta kaɗe kaɗe manya-manyan ganguna. Ana zaga gari, an yi ado. Yara su yi ta faɗa. Yara su yi ta faɗa. Allah raba mu da wannan sharrin bidiya. Yasa na sha faɗa, wasu kai mamaki, na ce muku a wannan zamani da muke rayuwa, wallahi babu sharri irin bid'an maulidi. Duk sharri ya kare a bid'an maulidi a wanda muke gani. Bid'an taron suna ta kai wannan? Na fidda'u ya kai wannan? Na sadakan bakwai ya kai wannan? Kai ko bid'an kewa kyalle wallahi bata kai ta maulidi ba. Domin ita ta maulidi faɗa ne da shari'a fili a fili, arna ma suna kyama abin da ake so ga abin da ake a maulidi, inyamurai suna kyama, sun san ba ibada ba ne. Kuma nan ne ake haɗuwan mata da maza a gwangwaje, har zinace zinace ana yi in maulidi ya zo. Don cewa suke yi a wannan daren da aka haifi manzo Allah ran 12 ga watan Rabi'a, duk abin da kai ba an gafarta maka. Sai ka ce gafaran tana hannunsu. Duk abin da kai ba bidun istisna, without exception, ko me kai inda munnan manzo Allah ne kai, komai an gafarta maka. Wannan wahayin shedan ne, ba wahayin Allah yayi wa manzo Allah. Babu wannan a ce duk abin da kai an gafarta maka, ko shirka, ko kafirci, ko zina, ko luwaɗi, ko me kai, ko kisan kai. Wannan wahayin shedan ne. Wallahi wahayin shedan. Haka ba sharrin bid'an da ta kai maulidi. Sai sa ga suke rura mata wuta saboda akwai shedan a bayansu, duk shekara ƙara mata suke. Kuma ba lokacin da 'yan bid'a suke haukacewa, suke jin haushin maganan mu kamar maulidi ta zo. In suka samu dan wani malamin sunna ya dan yi wata magana, suka samu wajen abun nan sun dinga saka ki. Ba gani suna saka maganar Dr. Ahmad? Maganar Dr. Ahmad yake cewa wai kai a matsayin ka na sunna babu watan da yake damu kake magana kan bid'a sai Rabiu Awwal. Eh, haka ne. Haka ne ma a doctor, haka ne. Watan take damu mu. Kuma Allah ya san abin da yasa take damu, kishin addini ne. Don a watan ake saba manzon Allah, a watan ake saba ma Allah. Doctor, haka ne. A watan Rabiu Awwal hankalin mu yana tashi don lokacin ake iskanci da sunan son manzon Allah. Sauran watannin ba a yi. Kuma mai da'awa yakan yi zafi ne lokacin da ya ga ana saba ma Allah. Ko ba haka ba ne? Manzon Allah kaga idan sa yayi ja, ya faɗa kan min, to an saba ma Allah. Amma ba saba ma Allah ba, idan sa baya ja. To watan Rabiu Awwal idan mai kan yi ja saboda ana saban Allah, ana haɗuwar mata da maza, ana zina, ana luwaɗi da sunan son manzo Allah. Da haka ne doctor. Suna ta sa wannan.
Sa ta sa wannan, ai Dr. Ahmad ya ce kaza. Dr. Ahmad annabi ne? An aiko shi ne? Ba kuskure? Ni malami na yi karatu a gaban sa a Bayero University, amma wannan magana ta sa ya shishiciya ce, ba abun ɗauka ba ce. Dole mai imani in aka saba ma Allah idan kai ja, kai jijiyan wuya. Aisha ta ce manzo Allah in kaga idan sa yayi ja hankali, to an saba ma Allah ne. Shi an sa shi kansa bai faɗa dan kansa. Yanzu yan bid'a suna ta sa wannan wai ya zama hujja kanmu. To Dr. Ahmad annabi ne? Wa ya aiko shi? Me bambancin sa da mu? Babu. In ya fi mu takawa, ya fi mu daraja. In mun fi shi takawa, mun fi shi daraja. Iyakar ta kenan.